Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya Ne, kashi na 9. Yasmin, kin san genotype ɗinki kuwa? A'a kuma me ya faru kuma kike tambaya ta awo kamar wata mara lafiya? Ke dai an yi shashashar yarinya wallahi, sakarya kawai. Ina son neman ki da arziki zaki fara min wawancin naki na siya. Ina son ki saurare ni da kyau. Ina aminiya ta Hajiya Halima Tafida. Kin san tana da ɗa ƙanin Hamida ɗin nan ko? Shi ne uwar shi ta min magana tana son ya nemi auren ki. Saboda matar shi tana da larura. Marasa lafiya take haihuwa. Ta sa sun tsaye da haihuwa tuntuni, ita kuma jikoki take buƙata. Ihu mama, Allah ya bar min ki. Ai kuwa na san shi ya haɗu sosai, ga kuɗi ga hutu. Ato, kin gani dai, shi yasa na tambaye ki idan kin san genotype ɗinki. Saboda lalurar da ke damun matar shi kenan ta genotype ɗin. Yanzu ko mama, bari in kira sakaran saurayin na mai aiki a lab ya mun takardar bogi, ba ma sai na je ba. Hello Hamisu, kana ina ne? Gani nan wajen aiki. Dan Allah taimako nake so. Haba honi, me yana haɗa ni da Allah? Yau farin ciki kamar zai kashe ni kin kira ni da kanki kina neman taimako na. Yau wanawa, wani genotype ne mai kyau ma? AA ne. Shi ne normal, ana nufin lafiyayye wanda bai ɗauke da sinadarin ƙwayoyin cutar sikila. Yauwa, ka samu takardar lab ɗin ku ka rubuta sunana, ka rubuta min AA ɗin. An jima ka kawo min. An gama, ranki ya daɗe. Tun da ta fara wayar uwar ta zuba mata idanuwa tana kallon ta. Sai da ta gama ta ce, waye wannan? Hala cikin gantalallin samarin nan naki ne. Kai mama, ina laifi ma zai taimaka mana. A'a fa ban yarda ba. Ki je ki ke ma ki san matsayinki saboda gaba. Ma babu inda za ni. Ha kawai za a yi. Kika matsa kuma sai in ce ma na fasa. Ina ai babu fashi. Dan gidan tafi da fa. Ai ko dukiyar Suleiman kaɗai abun so ce, balle shi kaɗai ne magaji. Namiji na dukiyar tafi da. Lokaci yayi da za mu sha namuwa. Za mu ajiye Halima ta raina mun wayo. Kwanaki ba gwal na raka ta tafiya jibgege, amma ko zobe bata sai mun ba. Kallon ta kawai nake yi ai. Lokaci yayi da kowa zai kauce ya ba mu wuri. Mu tuna mu zamanin. Cewar uwar suna ta ɓaɓɓaka dariya. Yasmin, dole ki rabu da gantalallin samarin nan naki, ki zo mu fara a kin tsaki. Dan ba na son a samu akasi. Mama, ni ma fa na sha gaya miki gayu kawai muke da gantali. Amma babu namijin da ya taɓa kusanta ta. Haba dai, kamar ban da hankali a irin wannan rana ake gudu. Dole ka kame kanka. Yau na ji daɗi sosai. Yanzu sai shirin biki za a fara don Alhaji ma ya yi na'am sosai da maganar. Yasmin kenan, ga takardar. Yawwa Hamisu na gode sosai. Kada in ji kada in gani kan maganar nan, idan ba haka ba zan daina kula ka. Habatawan, ai babu mai jin wannan sirri ne na har abada. Wa me za ki yi da ita ne? Tafiya za mu yi da babu shine aka ce ana tambaya wai har da genotype ɗin mutum. Kai kawai girgiza ba don ya yarda ba. A haka suka yi sallama ya ƙara gaba. Mama, ga awon. Yawwa Yasmin ɗin mamanta. Gobe idan Allah ya kai mu zan nan kai mu Hajiya Halima saboda ba na son a ɗauki lokaci. Kafin sadakar yallacen su shiga su fita su lalata zancen. Hajiya Hafsat ce zaune gaban Hajiya Halima da takarda awo, inda Hajiya Halima ke ta jin daɗi ta ga AA, ta ga AA sai ɗiyar Hajiya Hafsat. Fari take jikoki sai na gaji da ɗauka. Ga irin arzikin ɗiyata ta kaina za ta zo ta cika min gida da 'ya'yan albarka. Hajiya, na yi ma Alhaji magana mu bar bikin nan da sati 3 kawai. Na ba da saƙon lefe Legas, zuwa Asabar zai iso. Komai zai ƙara so kafin lokacin. Zan kira ki ko kuma shi ya kai muku ma. Kada ki ce za ki wahalar da kanki fa. Ku yi abin da ya sauwaka kawai, ita ma waccan buzuwar ai ba da wata tsiyar aka kawo ta ba. Ƙaryar da duk ta ɗana ce. Haka ne kamar ji hakika kin cika aminiyar arziki. Tsakanin mu sai addu'a kawai, Allah ya ƙara mana zumunci. Dukkan mujirin da ake, Nafisa na gefe tana kallo ko ma ta koya ma zuciyarta haƙuri da dangana. Uwa uba ga Anti Jamila da Zainab da ke kwantar mata da hankali.
Haɗi kuma da Suleiman ɗin bai wani damu da hidimar ba. Ya matsa ya canja mata kayan ɗaki. Ya canja mata wardrobe ɗinta ita da Sultan, duk don ya kwantar mata da hankali. Kuma ya mata alkawarin aikin hajjin bana. Baban shi ya bata makudan kuɗi a ɓoye, ya ce ta samu ta dogara da kanta. Ta fita sabgar Umma. Har ma da Suleiman ɗin idan rayuwa ta canja shi. Amma ta sani yana tare da ita, komai take buƙata kada ta yi shayin tambayar shi. Anti Jamila na ta ƙara nusar da ita daɗin haƙuri da ribar shi. Da kuma yadda da kuma yadda da ƙaddara. Alhamdulillah, yanzu ta samu natsuwa ba kamar da ba, kuma ta daina ganin laifin Suleiman ɗin. Fatan ta Allah ya mata tsari da sharrin Umma da kishiya. Maganar biki ta kan kama, ana ta shagali gidan Umma da gidan Hajiya Hafsat. Gogon naku bai taɓa zuwa zance balle ga amaryar. Amma duk wannan bai dame su, burin su kawai a ɗaura auren. Allah ya yi an ɗaura auren Suleiman da Fatima a masallacin Juma'a, inda angon ya tafi wani masallacin ya sallar shi. Da abin da ake tafi da nasana, amma bai taɓa taka musu birki ba ko tsawatarwa. Umma ta yi masifar ta gaji, ta sa mai ido, tunda ya ce mata idan ta matsa mai zai ɗauki matar shi su gudu har abada, babu mai ƙara ganin su. Daga nan ta shafa mai lafiya, ita kaɗai ke kiɗanta da rawarta. Ko Halima ba ta shiga lamarin, ko Hamida ba ta shiga lamarin ba, domin rayuwa aure ta bi da ita ita ma. To kowa ya bani waje, zan yi ma 'yata nasiha. Ya san ban ce ki raga mu kowa ba, daga uwar shi har uban shi. Da yayar nan tashi mai shegen feleke. Dan na ga ba san abin take ba. Kishiya kuwa ku ci uban juna, shi kuma ki riƙe shi gam, ki ta bashi haƙin shi, idan ta kama ma ku kwana kuna yi. Ki saki jiki ki ta haihuwa, ko da duk shekara shekara ne, kin san dai abin da ya kai mu gida. Idan mun ci gadon dukiya ta fida, ai ba mu zaman Najeriya. Sakin ubanki zan yi in kama gabana, da fatan dai kin gane. Ita kuwa Yasmin sai kada kai kawai take da cikin mayafi kamar kadangarwa. A haka aka fito da ita aka tafi kai ta da ƙawayenta da Najiya Hafsat ɗin da 'yan son ganin kwakwaf. In kayan amarya sun watse, kowa kama gaban sa da kawayen amarya wayanda suka shafi awanni suna jiran ango da abokansa. Ganin 12 na dare na niyyar ya sa suka kama gabansu suka ba amarya daga ita sai halinta. Bayan sati ɗaya da dafa Suleiman ya sati ɗaya na ɓangaren amarya ba tare da komai ya shiga tsakaninsu ba. Gabaki ɗaya jinsa yake a takure kamar ba a gidan shi ba. Haba Nafisa, azabar da na sha ta rashin ki kusa da ni na wannan lokacin ba ɗan kaɗan ba ne. Wallahi sati ɗaya ne amma jinsa nake yi kamar shekara ɗaya ne. Rubo hannayenta yana kallon ta ido cikin ido, idonsa cikin nata. Ina son ki Ummu Sultan. Ni ma ina son ta sosai, abin da ta faɗa kenan kasa kasa. Ma'anar yadda ƙasar su ne ita ce amaryar Nafisa, haka Suleiman ya ɓadda kwana 2 nan gabaki ɗaya suna shan soyayyar su. Umma ko dama ta shafa musu lafiya tun da ya auren nan. Haba Nafisa, sanin kanki ne wannan yarinyar ba wai santa nake ba, kawai dai biyayya na yi wa mahaifiyata na aure ta. Ki kwantar da hankalinki, ne miki alkawarin babu abin da zai taɓa shiga tsakanina da yarinyar nan. Kawai za ta zauna a matsayin matata kamar yadda Umma ta buƙata. Ni ne miki wannan alkawarin, don haka ki kwantar da hankalinki. Wallahi ko sati ɗayan da na tare da ita ko kallon ta ba na yi, saboda ba ita ce a gabana ba. Biyayya ce kawai, kuma na yi na aure ta ba shikenan ba. A jiya zuciya ta sauke ta kalle shi ido cikin ido ta ce, Suleiman, alkawari fa ka ɗauka. Ka san babu kyau saba alkawari kuma ko? Ki yi shiru, ba ki da matsala matar Suleiman, wannan alkawari na ne. Duka wannan magana suna tattauna ta ne ranar da ta gama kwana biyunta zai koma ɓangaren amarya. Lalle ma Suleiman ni zai maida sakara kenan, san ban yarda da wannan alkawarin ba. Amma mu je zuwa ni da ku. Abin da na sani shine daga ranar da kai auren nan na ɗaukar wa kaina alkawarin daina shan ƙwayoyin hana haihuwa. Wannan alkawari ne na ɗaukar wa kaina. Ni Nafisa ba zan ƙara shan wata ƙwaya ta hana haihuwa ba. Na gama shan ta. Dan ba zai yi matarka ta zo ta haihuwar yara ba. Ni ina nan zaune.
Ba na haihuwa, wallahi ba zai taɓu ba. Duka zuciyar da take wannan maganar bayan barinsa ɗakinta. Bayan sati 3, Umma ƙafata, don Allah Umma bubuga mini ƙafata, Umma taimaka mini. Sannu Sultan, bari in kira abban ku mu tafi asibiti kaji. A Umma, ba sai mun je asibiti ba. Ki daddanna mini zan ji daɗi kin ji. Kafar ta sargo ta shiga matsa masa da ƙarfi yana faɗin. Wash, haka ce ta matsa masa har bacci ya ɗauke shi. Agogon da ke jikin bangon falon ta kalla, ƙarfe 1:30 na rana. Gaskiya bari in je in gaya Suleiman jikin Sultan yau sai a hankali. Gara mu san abin yi kafin jikin ya rikice sosai, tunda yau Lahadi ne. Mayafin da ta ɗauka ta yafa ta nufi ɓangaren amarya. Yasmin da ke kicin tana son ta hango Nafisa ta nufi ɓangaren ta. Da gudu ta fito falo tana ihu. Suleiman da ke zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana duba jarida. Ya ɗago kai yana dubanta. Kafin ma ya wani yunƙuri tun ta makalkale shi tana sauƙi ajiyar zuciya. Tsananin mamaki ne ya kashe shi a zaune har ma bai ji bugun ƙofar da Nafisa ke yi ba. Ita kuwa Yasmin jin bugun ƙofar ya sa ta haɗe bakinta da na Suleiman. Nafisa kuwa jin shirin ya yi yawa kawai ta buɗe ƙofar ta sanyo kai. Idanuwanta ne suka sauka a kan sata ta jiri na ɗaukar ta. Sai ma idan take yi mata gizo take gani kamar Suleiman ne kurin da ita. A kidima ta nufi ƙofa ta fice. Fitar ta kawai Suleiman ya iya gani. Mari ya tsinka wa Yasmin tare da an kaɗa ta ta faɗi ƙasa. Kuka take son ta yi amma ta kasa yin kukan, ji take kamar ta haɗiye zuciya ta mutu. Sai ganin Yasmin take a idanta da abin da yake faruwa. Wani sanyi ya taso mata wanda yake haɗe da tashin zuciya. Da sauri ta fara ban ɗaki ta fara kurara amai kamar hanjin cikinta za su fito waje. Har sai da ta galabaice ya zama ba ta iya komai. Ta kai minti 10 a gurin da ta samu ta daddafa ta komo ɗaki. Sai dai ta kasa yin komai. Ta yi ƙoƙari ta kashe AC ko ta samu sassauci amma ta kasa tashi. Bayan ta ajiye kanta wani dogon ajiyar zuciya ta wanda ke nuna tsananin damuwa da bakin ciki tattare da ita. Suleiman kuwa daga gurin kasa motsi yayi, sai tunani yake yi wata kaddara ce ta shigo da Nafisa a wannan lokacin. Ta fi minti 20 a kwance kafin ta lallaba ta nufi kicin ta ɗauko ruwa tana sha, tana tafiya tare da sauƙi ajiyar zuciya. Nafisa kamar an mata allura ta tsaya ta kasa yoyewa kuma ta kasa tafiya. Tafiyar shi ta ji a bayanta wanda ya tabbatar mata da cewa yana son karasowa gurin ta ne. Wani haushinsa ta ji wanda ya saka mata wani ƙarfi tuni ta wuce ɗaki kamar ba ita ce ta sharara amai yanzu ba. Bai yi ƙasa a gwiwa bai biyo bayan ta, sai dai kafin ya kawo ta datse ƙofar da ke ta shige ɗakin. Samun kanta ce da wani da rusa wani matsanancin kuka. Ita kuwa ya aka ta bari san Suleiman har ya mata wannan mummunan kamu haka? Tabbas idan ce wasa zai illata rayuwarta saboda ya riga ya gama sarke mata zuciya. Kuka take yi kamar ranta zai fita. Yana tsaye bakin ƙofa yana jin sautin kukanta amma ƙofa a kulle. Zagayawa ta dai ƙofar ɗakin sa wacce take shigo a ɗakin nasa ya sa a buɗe take, ta nan ya shigo. Halin da ya ganta a ciki ba ma gaskiya ba ne saboda bai taɓa tunanin haka ta hargitse ba. Ya zo kusa da ita zai zauna, cikin tsananin kuka ta ce da shi, "Ka fita Suleiman, ba na son ganin ka." Ya tsaya sauraron ta bai kamo ta yana ƙoƙarin riƙe ta tana dukan kirjinsa tana kuka tana faɗin, "Ka fitar min daga ɗaki." Wani kuka ne mai tafasa zuciya ta fashe da shi. "Na tsane ka Suleiman, ba na son ganin ka, na tsane ka, ba na son ganin ka." Abin da take maimaita kenan tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Gabaki ɗaya Suleiman ya ruɗe. Ba abin da ke masa zafi musamman ganin Nafisa tana wannan kukan. A ce matarsa mafi soyuwa a gare shi amma ita ce take masa wannan kukan kamar ranta zai fita. San ba ta jin rarrashin da yake, sai faɗi take ta tsane shi. Wannan kalmar ba ƙaramin wargaza musu tunani take ba. "Ka sake ni Suleiman, ba na son ganin ka." Wata irin tsawa ya daka mata wacce ta aiko mata da mala'ikan nutsuwa. Tuni ta nutsu ta shiru ta lafiya a jikinsa. A hankali ya fara bubbuga bayan ta alamun rarrashi kamar ƙaramar yarinya.
A hankali ta ji nutsuwa tana sauko mata. Ko minti 3 ba yi ba, wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ba ƙaramin wuya ta sha ba. Tsayawa yana ƙare mata kallo. Tabbas wannan yarinya akwai kishin bala'i. Sai ka ce ta gansu suna aikata wani babban abu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.